Ya ce Maulana Shehu Ibrahim ke cewa habibi masoyina Rasulullahi shine Rasulullahi, wa huwal mutayyim shine wanda yake mai bautarwa, ma'ana kaso shi kaso shi kaso shi har ka zama bawa gare shi.
مدى الدهر في
Dama yana faɗa a wajen yana cewa huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Allah shine haƙiƙanin bawan Allah, dan shine qaribuz zati, shine abduz zati, wanda yake qaribuz zati, babu wanda yake ma'amala da Allah sirfar zati sai annabi. Shi yasa ya ce masa abduz zati, yasa ya ce summa dana fatadalla fa kana qaba qausaina aw adana. To duk kuma halitta ba wanda zai samu damar saduwa ga Allah sai dai ta annabi. Yawwa, gurinsa ake zuwa ya zamo an je gurin Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. Da shi ake tawassuli, da shi ake kamun kafa Allah ya karɓi mutum.
نعم، مدى الدهر
Kuma in ka duba za ka ga shi in aka ce sayyidu da bawa, sayyidinka shine wanda yake da iko da kai, in ya ga dama ya siyar da kai, wanda za ka ƙarar da rayuwarka cikin yi masa bauta, shine haƙƙinka, kada ka saba masa. To idan ka duba za ga duk halitta ta wannan sigar bayi ne na annabi, tunda Ubangiji ya ɗora wa halitta dole ka bi shi, dole ka sallama masa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Duk abin da ya hukunci sai ka ji ka yarda, duk abin da ya hukunta sai ka ji ba za ka ji ƙaiƙayin wannan abin ba, sai ka miƙa wuya, miƙa wuya bilkulliya gaba ɗaya, ka miƙa ma wuya sai yadda yi. Inda za ka ƙarar da rayuwar kashe kanka gurin kare shi, wajen kare martabarka, to wannan baka gama biya haƙƙinsa ba ma, ya fi ganan ma. Inda za ga wani abu zai taɓa alfarmarsa, to dole ne ka kare shi, ka kare wannan janabin, ko da za ka rasa babanka da babanka da kanka gabaki ɗaya. To kaga halitta sun zama kamar bayi ne gare shi kenan, sun zama bayin sama sallallahu alaihi wasallama. Tunda duk halitta Allah tana tafiya ne cikin yi masa hidima, cikin bin umarninsa, cikin wato hannuwa ga abin da ya hana. Na'am, almutayyim kenan. Madaddahari ya ce mutuƙar zamani, haɗiri ya ce ni haɗiri na irin abin da yake faɗuwa cikin zuciyata, ya tajamjamu fihi, yana yin gurnani ne a cikinsa.
في خاتم
Da'iman cikin haɗiri na ba abin da yake magana a kansa, yake tattaunawa, yake shigaltuwa da shi in ba annabi ba. Shi yasa can wajen yake cewa fa ma haɗirin lil abdi illa muhammadin. Shi Ibrahim ala. To in kana so ka fahimci sha'anin annabi, yadda ake soyar annabi, dole sai ka dubi maganganun Shehu Ibrahim. Ya ce fa ma haɗur lil abdi illa muhammadin. Shi wannan bawa fa a haɗirinsa ba komai a cikin haɗirinsa in ba annabi ba. Ba abin da yake cikin zuciyata, wani abu bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyata ba in ba annabi ba. Haka Shehu yake. Yawwa, wanda ko ya zama wannan ne halinsa, dole shi ma kaga an gigita a kansa.